Shine babban shehun nan namu, alfahari na matasa, wa khasatan matasa na tarikar Tijjaniya na failan Shehu Ibrahim, matasa na addinin Musulunci baki ɗaya, wanda yake asalin shi mutumin Ghana ne, sa'an nan zama ya kai shi a ƙasar Najeriya, Najeriya kuma Lagos, Agege. A nan ya kafa babban makaranta wanda a cikin tarihi na Musulunci, inda ana batun makaranta wadda take yaye almajirai mahaddata Alkur'ani waɗanda suke wayayyu a cikin fannuka na ilimi, wannan makaranta nashi tana ciki a Agege Markaz. Wane ne wannan? Kar in cika ku da surutu, wai ana cewa almar'u mahbu'un tahta lisanihi fatakallam tu'raf, in ji Sayyidina Ali. Wai mutum duka yana ɓoye ƙarƙashin harshensa, in kai magana an san ko kai ne wa. Ya buɗe bakinsa. Shine babban malamin nan wanda ya wata kasidiya wanda a duniya kasidan nan ta yi shuhura ƙwarai, ana ce mata Mu'azu yunadi bi sautil muridi yuridu sadidi min kalwadudi. Shi ya wannan kasida. Don wani almajiri mai nahau kan kaji mun ce yuridu sadidi, yanzu ka ce a kaji kuma to malamin ma da ake ta koda shi kaji wa yuridu sadidi. A to dan uwana, kai ne yanzu ka fara karatu, je ka bincika daidai ne yuridu sadidi. Kana so mu ce maka sadida, to ba za mu faɗi ba. Malam na tare da mu, a Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az, shine wannan malami. Akaramakalla, sai mu ce ga ka a cikin Zuriya FM, gidan rediyo mai albarka. Mutanen Kumashi maza da mata suna sauraren ka. Sai in ce fa bi barakati mashayikhina sir aminan bayna ad-daragimi war rukshi. Faltatafaddal mashkuran wa jazakallahu khairan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبو القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، ورضي الله عن مولانا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. ورضي الله عن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، halaran mutanen Ashanti, mutanen Kumashi masu albarka, asima ta failan Shehu Ibrahim, kai asima ta Musulunci ma a Ghana, da kuma manya-manyan limaman gari da sarakunan gari da shehannan gari, musamman shehin namu za'imul harkatar Tijjaniya Maulana Sheikh Abdulwadud Najir Harun Sisi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda a ƙarƙashin inuwansa ne kuma ƙarƙashin lemansa ne muka samu daman mu shigo cikin wannan gidan rediyo mai ɗimbin albarka domin mu faɗi wani abu, ba wai don mun isa ba, face don kyawu zato da su manya suka yi mana suka ce mu faɗi. To amma almajirai ne waɗanda suke ƙanana ma yanzu muke ta koyon karatu, muke ta fama.
Isa in kun ji mun yi daidai, dama abin da malumman nan suka faɗi shi muka ji, muka ɗan haddace kaɗan, muka zo muka faɗi. In kun ji mun kuskure kuma, to a yafe mana, domin kullu ibn adamun khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗan adam mai kuskure ne, a cikin masu kuskure waɗanda Allah ya fi so su ne masu tuba. Da fatan Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Bisa abin da ya zamo daidai, Allah ya samu dace. A cikin bayanin malami na shi Malam Ikliyu Sisi ya yi bayani ya ta koɗa ni. To dama su bayan Allah yanda suke, idan suka kalli waninsu sai su tsammanin shi ma haka yake. Bisa kyawun zaton kanshi ya gani a jikina, sai sa yake ta koɗa ni. Kuma a ciki ya ce ni haifafen Ghana ne, ƙwarai kuwa, kuma Kumashi nan gidan dutse Majema Roya nan aka haife ni. Shine Balarabe ke cewa maskatu ra'as. Shi sa maskatu ra'asi shine Majema, gidan dutse, Roya, Ababu, Kumashi. Isa idan irin haka ya faru, dole ba za mu manta da gida ba. Dole gida, mutum ba zai manta da inda aka haife shi ba. Inda aka haife mutum yana da girma a wurin mutum. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka. Hatta lokacin da zai bar Makka, ran shi ya ɓaci, bai so, amma me yasa? Saboda nan ne inda aka haife shi. Sai da Allah ya ce masa, "Kaka damu, za ka dawo, za ka zo ka karɓi Makka, Makka zai dawo hannunka." Sannan hankalin shi kwanta. Isa mutum bai rena inda aka haife shi. Sa'annan kuma a cikin bayanin shi zan ɗan yi tsokaci, ba topic ɗin da zan yi ba kenan, amma da yake ya taɓa wurin, ya kamata ana ma mutane clear, domin mutane muna da nukadu nakirin masu yawan suka idan suka ga an yi waƙa ko an yi abu. Idan mutum ya yi waƙa ko ya faɗi wani abu, kamin ka soke shi, ka je ka tambaye shi, in ya faɗi ma ga abin da yake nufi, sa'annan daga nan ne za ka yi hukunci, ba daga baya za ka yi hukunci ba. Irin wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci. Musulunci baya son suka akan abin da baka gane ba. Zancen yuridu sadidi da yayi, yuridu fi'ilul mudari'u ne marfu'un bi dhamma, fa'iluhu mustatir taqdiruhu huwa, mabniyun alal fatha fi mahallin raf'i. As-sadidi maf'ulun bihi mansubun. Isa kamata ya zama yuridu sadida, amma wannan maf'ulun bihi ya zama yuridu sadidi. Dalili, zaka ce maf'ulun bihi mansubun bil fatha, amma mana'a min zuhurihi kasratul qafiya. Isa wannan kisran nan kisra ne na qafiya, ba kisratul i'rabi ba ne. Fata nan yana nan, amma kisratul qafiya shi dai ɓoye shi. Shi yasa wannan kisran kisratul qafiya ne, ba kisratul abin nan. Ana da shi cikin waƙoƙin Larabawa da yawa, kamar ma Malam Mai Daliya ya yi irin wannan, yana cewa wamanin tama bi zawi sa'adati, sai ce yas'adi. Alhali an san a cikin duniyar fi'il mudari bai taɓa zama kisra, kullum dumma yake zama, ko ya zama marfu'un, ko ya zama marfu'un bi dhamma, ko kuma mansubun bil fatha, ko kuma majzumun bi sukun, ko kuma na mana ba an salasa. To amma sai gashi ya ce muna yuridu sadidi, mun da kuma bai samun kisra. To nan ga zaka yi, zaka ce yuridu, sai gashi ya ce muna yas'adi. Sai nan zaka yi robin yas'adi, zaka ce fi'il mudari'u marfu'un bi dhamma, wa alamatu rafi'i ad-dammati man'a min zuhurihi kasratul qafiya. Wannan kasratul qafiya shi hana shi fitowa. Isa wannan kasra ba na i'rabi ba ne, domin kisra muna da shi daban-daban. Muna da kisratul wasli, muna da kisratul qafiya, sannan muna da kisratul i'rab. Allah ya sa mu dace. Larabci yana ɗaukar ma'ana akan abubuwa da yawa. Isa idan mutum yayi abu, a bar rigima a ce abin nan sai abin nan. Isa mu dawo dai kan maudu'in mu, jama'a. Maulidi muka zo yi, kuma ya zama na kowane ranar maulidi a war haka idan muka zo wannan gidan rediyo mukan yi ɗan bayanai kamar yadda na faɗi ɗazu. To amma yau maudu'in da na ɗauko maudu'i ne da ya dame ni. Na ɗauko shi tun wancan shekara, ina ɗan yi kaɗan kaɗan, amma kullum kuma sai ina ganin ya kamata in ƙara yi, domin da yawa mutane ba su fahimci inda musulunci ya fuskanta ba. Jama'a, a cikin wannan bayanin zan so in yi bayanin abu biyu. Na farko zai game dukkanin musulmi ne, na biyu zai game kuma 'yan ɗariƙa ne kawai, wanda da kuma waɗanda suke wato dangantaka, suke ta'alluki da ɗariƙan. Wanda zan yi magana akan na musulmai gaba ɗaya, zan fassarar wani hadisi ne na manzon Allah, sai mu yi tahalilin hadisi. Ma'anan tahalili, za mu analyze ɗin hadisin, mu cire wasu ma'lumat a ciki. Amma wanda yake ɓangaren 'yan ɗariƙa, shi magana ne da Shehu Tijjani ya yi, ya ce duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya idan ya karɓi ɗariƙansa, Gobe kiyama zai shiga aljanna ba tare da an mai hisabi ba. Wannan magana yana ruɗa wanda ba ɗan ɗariƙa ba, kai hatta su ɗan ɗariƙan wani na gani, to ya za ya haka? Wani dai ya yadda ne tun da Shehu Tijjani ya faɗi, to na yadda, amma ya abin zai zamo ne? To sai zan kawo dama shi Shehu Tijjani ya ce idan yayi magana a auna da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai a karɓa, in bai yi sai za mu auna da hadisi da Qur'ani. Shin maganar Shehu Tijjani ɗin nan da ya ce wanda ya karɓi ɗariƙansa in ya zo gobe kiyama ba za a mai hisabi ba, zai shiga aljanna, shin wannan maganan ya dace da Qur'ani ko bai dace ba? Ya dace da hadisi ko bai dace ba? In ya dace, to kai da kake sukan wannan magana daga yau sai ka san cewa oh, shi maganar Shehu Tijjani ya faɗi gaskiya ne, ga hadisinsa. In kuma bai dace ba, mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya sai mu bar faɗin wannan magana, tun da dama shi Shehu Tijjani ya ce in na yi magana a auna da Qur'ani da hadisi, in ya dace mu bi, in bai dace ba mu aji. Isa akan maudu'ai guda biyu ɗin nan zan ɗan ja lokacin mu. Mu koma maudu'i na na farko. Jama'a, tun da Allah ya duniya ya halicci Annabi Adam, Annabi Adamu da ya zo, farkon abin da mutum ya so ma samu na gurɓata kanshi, domin Allah ya yi ma mutum ɗabi'a mai kyau, kai da mala'iku da aljanai duka su dukansu suna da ɗabi'a na asali da Allah ya musu. Shi yasa kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitratil Islam. Duk wani wanda abin haihuwa an haife shi ne akan wato fatara ta musulunci, ma'ana an haife shi ne akan hanya na musulunci. Ma'ana hanyar musulunci a nan an halicce shi ne akan ɗabi'a mai kyau. Ɗabi'a mai kyau. In ana maganar musulunci ana magana ne akan ɗabi'a mai kyau. Wato duk musulmi bai zo gurɓataccen ɗabi'a a duniya mutum ya zo ya same shi. Amma duk mutum da yake haske ne, haske ne da zai zo duniya, Allah subhanahu wata'ala tun yana cikin cikin mahaifiyarsa, ranar da zai zo duniya sai da Allah ya masa kashedi ya ce, ya ibna Adam, laqad khalaqtuka Tehran naqiya. Ya kai dan Adam, na halicce ka tsaftatacce tsarkakakke, fala tudayyi amanati. Idan ka je duniya kaga tozartar da amanata, ma'ana ka dawo min kana tsaftataccen ka. To mutum ya zo duniya, in ya haɗu da society da yake ciki da environment da yake ciki, su suke ɓata mai ɗabi'ansa in ba ya haɗu da iyaye na gari ba. Misali, da ya zo duniyan nan sai zamana ya haɗu da iyayen shi Yahudawa ne. Shi saka da Annabi ya ce illa anna abawaihi yuhawwidani, su za su mai da shi ba Yahude, aw Nasrani, ko su mai da shi ba Nasare, aw Majisani, ko su mai da shi ba Majusi. Ma'ana su suke gurɓata masa a wato ainihin addini. Nan iyaye na nufin da iyayen shi ko waɗanda suka mai shi ko waɗanda kuma suke tare da shi, environment ne ke canza shi. Shi sa kaga Annabi Lukman ya raba ɗabi'an mutum guda biyar, ya raba mutum, ya classify mutum guda biyar. Shi zamana biyar ɗin nan shine har Turawa ma suka sace. Akwai mutumin da yake tun daga yaro har zuwa shekara 7 ana kai shi hadana, shine ake cewa kindergarten ko kuma day nursery. To wannan in yaro na wannan shekarun akwai ɗabi'an da ake son a ta mai, a ta nuna masa. In yaro ya wuce shekara 7, yayin da ya kama shekara 8 zuwa shekara 14, ya shiga ejin primary age kenan. To wannan lokacin akwai irin ɗabi'an kuma da ya kamata a ƙara mai kan wancan. Da na farko abu ɗaya za a koya mai tun shekara 1 shi har 7, akwai abu ɗaya da za a koya mai. Amma in ya wuce shekara 7 zuwa 14, za a ƙara abubuwa guda biyar a kan wancan. To idan ya wuce ya shiga, ya fita primary ya shiga idadi, stage ɗin idadi, that is ya shiga JSS kenan. Yayin da ya shiga JSS, wato junior secondary school, to shi kuma akwai irin ɗabi'an da ake so a koya masa, shi ma a ƙara akan wancan. Yayin da yaro ya shiga kuma SSS, ya shiga senior high school, to shi kuma akwai irin ɗabi'an da ake so a koya masa. To kamin ya shiga university ya zama saurayi wanda yake abin karɓuwa a wurin Allah. Shi sa Annabi Lukman shi koya mana abin da zai koya tun yana ɗan ƙarami. Farko sai ce yana ce ma ɗan shi ya bunai, sai amfani da siga a tasgiriya akan wato ɗansa, bai ce ya ibini ba, saboda ya nuna ma yana magana da yaron ne lokacin yaro na ɗan ƙanƙani bai kai shekara 7 ba, sai ce ya bunayya. Farko abin da zai koya mai, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. A nan abin da Annabi Lukman yake so ya nuna mana, idan yaron ka yana ɗan shekara 1 zuwa shekara 7, abin da zaka ka koya mai tauhidi. Kullum ka bari yana sanin cewa Allah ɗaya ne. Koya mai tauhidi ta hanyar magana da shi, ko abinci ya ce zan ci abinci, sa ce Allah zai bayar, Allah zai kawo.
In za ka bashi, in ya ce zan sha sweet, sai in ka bashi abu, in ya ce na gode, sai ka ce ka gode ma Allah, Allah ne ya baka. Duk wannan shekarun kana koya mai impact mai tauhidi, baka mai filin abin da yake shirka. Wani kamar yadda yanzu za ga ana kallon wasu filafilai, musamman filafilai irin Yarbawan mu na Najeriya da kuma waɗansu filafilai, za ga ana haɗa shirka, ana tsafi, ana wasu abubuwa. Bai kamata wannan shekarun kana bari yaron ka na sanin wani abu na shirka ba. Kullum ka bari zuciyarsa yana ta karkata ne zuwa ga abubuwa da ya shafi tauhidi har ya kai shekara 7. Yayin da yaron kai shekara 7, to yanzu za ka ƙara masa wani ma'alumat akan wancan ma'alumat. Shi sa sai kaga Annabi Lukman yana cewa ya bunayya aqimi sala. Ka gani, ya kai ɗana, ka tsaye da sallah. Yanzu yaron ya kai shekara 7 kenan. Daga shekara 7 zuwa za ka koya mai, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa muru auladakum bis salati fi sab'i wadribuhum alaiha fil ashr. Idan ƴaƴanku suka kai shekara 7, ku hore su da yin sallah. Idan sun kai shekara 10 ba sa yin sallah, ku duke su. Ma'ana, idan sun kai shekara 10 ba sa yin sallah, ku duke su, amma dukan da ba zai ji musu ciwo ba, saboda ku dan barazana su, saboda hankalin su ya koma zuwa ga sallah. Da yaro ya kai shekara 7 ana horon shi da sallah. Yau za ga iyaye da yawa, yaro ya kai shekara 7 ba ruwansu, ya kalli fim, ya kalli ball, ya kalli abubuwa, amma ba su kula da abin nan ba, ba su kula da sallan shi ba. Bai yi ba a tsaya tsayin daka a ga an kula da sallan shi. Wani ma za ga homework, kula da homework yaro yana da kyau sosai, amma kula da sallan shi ya fi homework. Domin ɗanka ko ɗanki ta girma ta zama ko injiniya ko scientist ko wani irin matsayi ta hau a cikin ilimi na duniya, sai zama da ba ta da sallah, ba ta da salati, kin tozartar da rayuwanta, kin ɓata rayuwanta, ka ɓata rayuwar ɗanka, ka cuce shi. Wani yaro an kawo shi asibiti yana kwance zai rasu, sai ga baban shi, she yana kuka. Baban shi ya ce, "Menene, me yasa kake kuka?" Ya ce, "Baba, ka cuce ni." Baba ya ce, "Ya na cuce ka? Ni da na taimaka maka." Ya ce, "Baba, a rayuwata ka kai ni school na ji, ka kai ni secondary school na ji, na gama university, kai ka kai ni na yi masters, har na yi PhD, duka gashi nan na zamo doctor, na zama komi, amma duka zai zamo banza, domin ko Fatiha baka bari na koya ba, kuma gashi mutuwa ta tazo." Kaga ya cuci yaro. A rannan na ga wani clip na wani ba America yana cewa, ya ce, "Ina son ɗana ya zama scientist, ina son ɗana ya zama engineer, ina son ɗana ya zama," ya faɗin lissafai manya-manya ayyuka, sai ce, "Amma ɗana ya zamo ya rasu musulmi, na fi son wannan. Ɗana ya zamo ya rasu musulmi, na fi son wannan. Ɗana ya zama mai sharan kwata ko mai sharan kasuwa, amma ya mutu musulmi, ya fi mini ɗana ya zamo injiniya ko ya zamo wani babban mutum amma ya mutu kafiri." Ya kamata shi sa iyaye, yanda muke kula da homework ɗin yara, to mu fi kula da sallolinsu akan homework ɗinsu. Zaka iyaye yanzu da dare yayi, ke kin yi homework ɗinki, eh, amma ba a tambaye ta kin yi sallah ba ko kin yi abin nan. Yasa mu sa hankali a wurin nan sosai. Wannan yana daga cikin abin da ya weak addinin musuluncin mu. Allah subhanahu wataala yana cewa, sai Annabi Lukman yana ce ma ɗan shi, aqimis sala. Bayan nan wa amur bil ma'ruf. A wannan shekarun ana son ka koya ma yaro aikin alkhairi, kana nuna masa duk wani abu na alkhairi, kana nuna masa ga alkhairi, ga alkhairi. Shi yasa Annabi Lukman yake ce ma ɗan shi wa amur bil ma'ruf, ma'ana bayan ka tsaye da sallah, to ka zama mai horo da aikin alkhairi. To mutum kuma ba zai yi horo da aikin alkhairi ba alhalin bai da alkhairi. Yasa dole ne a training shi san alkhairin, yana aikata alkhairin, sannan ya iya ya koya ma wani alkhairi. Isa a wannan shekaru na primary ɗin nan kana koya ma yaro gaskiya, baka mai ƙarya, baka yi da mutane a gaban shi, saboda in ka yi da mutane baka koya mai alkhairi ba, baka zagin mutane banza, baka kuma abubuwa. Duk lokaci zaka ta koya masa, zaka ta act, domin kai madubin shi ne, yana kallon ka ne. Yasa ya kamata ka ta act abin alkhairi a gaban shi. Sannan wanha anil munkar, Annabi Lukman ya ce kuma ka hana abin ki, ka hana mutane abin ki, abin da bai da kyau. Yasa a wannan lokacin kuma duk lokacin da ɗanka ya ga wani abin bai da kyau, ka ce wannan abin bai da kyau, kaka yi, saboda ya saba. Kai kuma kaka yi abin da bai da kyau a gaban shi, kaka yi abin da bai da kyau. Yau iyaye da yawa zaka su ke koya ma yara zagi, amma in yaran suka yi zagi kuma ya blame din yaran, sun manta su suka yi a gaban yaran, sai sa yaran suka koya. To ala kulli halin, wa amr bil ma'ruf wa anil munkar. Sannan abin da ake kara mai yaro in yana primary, bayan sallah, bayan nuna masa alkhairi da horon shi da ya nuna ma mutane, bayan nuna musu abin da bai da alkhairi da horon shi da ya hana kanshi, hana mutane, shi a kara masa, koya masa haƙuri. Shi sa ya ce wasbir ala ma asabak.
Ka rinka yin haƙuri a bisa ga abin da ya same ka, ya kai ɗana. Ya ce wa inna zalika min azmil umur. Wa'annan abubuwan duk da na lissafa maka suna daga cikin muhimman lamurra a cikin rayuwar ɗan adam. Sa iyaye na musulmi, ya kamata ku dawo da hankalinmu akan wannan tarbiyya na koya ma yara kaɗai ta Allah da sakankancewa da yin tawakkuli ga Allah, da kuma koya ma yara sallah su saba da shi, da koya da horo, da koya musu abin alkhairi, da kuma horon su da su nuna ma mutane, da nuna musu abin da bai da kyau, da kuma nuna musu cewa su bari. Sa'annan a koya musu juriya a wurin haƙuri. Za a cuci ɗanka, amma in ya dawo gida ya ce wane ya min kaza, sai ka bashi haƙuri, kana koya mai ne. Ko da ka san cutar shi akai, ba za ka tashi ka ce za ka je ka fight mai ba, domin ka fight mai ka shagwaba shi. Wata rana in ba ka nan, in an mai bai da yanzu yi. Amma in ka magance masa, ka koya mai haƙuri, ko ba ka nan ya san yayi haƙuri ya ɗau abin. Amma in ka koya mai challenges, wata rana ya yi ba ka nan, ranar da ba ka nan idan aka mai, duk da ba ka nan zai iya take wani action wanda kila a kai shi prison ko ya kashe mai shi ko ya wani abu, to ka cuce shi. Ko kuma in ya kasa ya je faɗa shaye-shaye. Yau iyaye da yawa su suka ja ma ƴaƴansu suke shaye-shaye, amma ba su sani ba, saboda ba su iya tarbiyyantar da yara ba. Sun koya musu rashin haƙuri, sun koya musu yasa in yaron wani abu ya tashi hankali ya taso, sai ga cewa bari ya je sha kaza, ko ya abokanan su ce, in ya samu gayan abokanai su ce sha kaza, sha kaza, in ka sha ka bar wannan tunanin. Sai ga ƙarshe yaro ya zama ɗan shaye-shaye, sai kuma iyaye su zo suna kuka, ba san kuma su suka ja ma ɗansu ba. Allah ya kiyaye. Idan yaro ya wuce primary, aka nuna masa wannan, da ya shiga junior secondary, abin da ake son a nuna masa rashin girman kai. Shi sa ga Annabi Lukman yake ce ma ɗan shi, wala tusair haddaka linnas wala tamshi fil ardi marha. Na farko, kada ka kauda fuskanka daga barin mutane. Mutum zai magana da kai, ka yanka ka fuska saboda girman kai, kana ganin kafi ƙarfin shi. Kuma kada ka rinka tafiya kana ɗagawa. Ka gani? To idan yaro aka training a lokacin, domin da yaro ya shiga wannan shekaru, lokacin ya shiga shekarun zina, domin innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun. La'ibun, yaron da yake shekara 1 zuwa 7 la'ibun yake yi. Idan ya shiga shekara, ya fita shekara 7, daga 8 zuwa, daga 8 zuwa 14 zai zo ya dawo lahawun. Daga 14 zuwa 20, zuwa 21, za ga ya zamo zina, son ado. Yasa sai ta kwalisa, yana ganin shi abin nan. Da ya wuce shekara 21 zuwa sama, sai zai shiga shekarun tafahurin, sai ta alfahari. Yasa Annabi Lukman yake koya ma ɗan shi, shi kai yadda yayi wannan, shi kai yadda yayi wannan. To ala kulli halin, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi, to har zuwa ƙarshen ayan. To abin da ne nake so mu cire a cikin waɗannan ayoyi shine training ɗin ƴaƴa yanda za su samu ɗabi'a mai kyau. Training ɗin ƴaƴa yanda za su samu ɗabi'a mai kyau. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ɗabi'a ya fi kula da shi bisa ga ma ibada. Ɗabi'a yana da very, very important a musulunci bisa ga ibada. Idan muka duba hadisin nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake maganar musulunci, da ya ce muna buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. To jama'a, mu yi tunani a cikin wannan hadisin da ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar ɗin nan. An ce an abu biyar ne, saka ce an gina musulunci akan shi. Sai ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm Ramadan wal Hajj al bait. In muka ɗauki shahadatu an la ilaha illallah ya zama platform na gini, to pillars guda huɗu da suka saura su ne sallah, azumi, zakka, haji. To wa'annan pillars guda biyar saka ce an gina musulunci a kansu. To menene abin musulunci din? Shine kamata mu yi tunani a cikin hadisi. Menene musulunci? Shi yasa kuga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya muna fassaran abin da ake nufi da ainihin musulunci. Sai ce mene? Innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Wato in koya ma mutane ɗabi'a mai kyau, in koya ma mata yadda za ta zauna da mijinta su zauna lafiya, in koya ma miji yadda zai zauna da matan shi su zauna lafiya, in koya ma ƴaƴa yadda za su zauna da iyaye su zauna lafiya, in koya ma iyaye yadda za su zauna da ƴaƴansu su zauna lafiya, in koya ma makwabci yadda zai zauna da makwabcin su zauna lafiya, in koya ma ƴan gari yadda za su zauna da ƴan gari su zauna lafiya, in koya ma shugaban ƙasa yadda zai kula da ƴaƴan talakawansa, in koya ma talakawa yadda za su bi haƙƙin wato su wurin shugabansu. Wannan shine abin sa ga Allah subhanahu wataala bai yabi sallan annabi ba, bai yabi azumin annabi ba, duk da annabi ya fi kowa iya sallah, kuma sallan shi ake son ka iya. Annabi ya fi kowa iya azumi, kuma irin azumin shi ake son ka yi koyi da.
Annabi ya fi kowa iya hajji, amma duk da haka Allah bai yabe su ba. Da Allah zai tashi yabon annabi, da ɗabi'an annabi Allah ya yabo, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana da ɗabi'a mai kyau. Nan yana nuna mana mu zamo masu ɗabi'a mai kyau shine very very important a rayuwanmu na musulunci, domin da ɗabi'anka mai kyau wallahi sai ka musuluntar da duniya gaba ɗaya. Da ɗabi'anka da halinka sai ka yi ma mutane wa'azi. Shi yasa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi yake tambayan sahabbansa, atadruna manil muflis? Ya tambaye su ya ce, ya ku sahabbaina, shin kun san wane ne matsiyaci? Kowanne mu ya san matsiyaci shine talaka wanda bai da kuɗi, bai da komi. Yasa sahabban annabi ma aka suka define din matsiyaci, suka ce al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Suka ce ya Rasulullah, matsiyaci a cikin mu shine wanda zai zo gobe kiyama ba shi da kuɗi, ba shi da kaya. Amma nan sai annabi ya canza definition din, ya ce ni a wuri na ba matsiyaci ba kenan. Sai annabi ya nuna musu yanzu matsiyaci, sai ce innal muflisa min ummati, kaga matsiyaci a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyama, shine mutumin da zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin wa siyamin wa zaka, gashi yayi sallah, gashi yayi azumi, gashi ya fi da zakka. Nan za mu ci, ya Rasulullah, kai ne baka ce muna awwal ma yuhasibu bil abdi yawmal qiyamati as-salah, farkon hisabi da za a yi ma mutum shine sallah, in sallar shi yayi kyau ya zama ɗan aljanna. Annabi kai ka faɗi muna, annabi kai ka faɗi muna cewa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani ni kuma ke sakayya da shi. Ya kuma yau zaka ce wanda ya sallah kuma ya azumi ɗin nan da ka faɗi ka ce matsiyaci ne? Na uku kuma ka ce ma in ma ya fi da zakka ma matsiyaci ne, alhalin kai ne ka gaya mana ya Rasulullah cewa Allah subhanahu wataala ya ce maka khuz min amwalihim sadaka wa tutahhirhum bi, ka karɓi dukiyarsu sadaka kana me tsarkake su da shi. To ya aka kuma me wa'annan maratabobi masu daraja a ce ka ce mai matsiyaci? Sai annabi ya nuna dalilin da yasa ya zama matsiyaci, sai ce wa ya'ati, sai zo ran tashin kiyama bayan sallan da yayi, bayan azumi, bayan zakka, amma yayi wasu abubuwa bayan wa'annan su ne wa yati wa qad shatama haza wa qazafa haza wa akala mala haza wa daraba haza wa safaka dama haza. Bai da ɗabi'a mai kyau. Kun ga sallah ibada ce, azumi ibada ce, zakka ibada ce, to amma ba da wannan aka kama shi ba, da ɗabi'a, rashin good ɗabi'a, ba shi da good moral. Ya ce wa ƙarshe ya zo duk kiyama shatama haza, ya zagi wa'annan, ya zagi wannan, ya zagi wannan. Yau zaka mutum wai shi musulmi, in ga yadda yake zage mutane, musamman ma ga wai yana zagin manyan mutane. Na musuluncin ga kana zagin manyan mutane, har ya shiga kan Facebook yana zagin mutane. Wani irin ɗabi'a ke, wani irin musulunci kenan? Gashi manzon ka ce kai kana yin addini nan saboda shi ne, ya ce maka duk da yin wannan matsiyaci ne. Wa yati wa karshata ma haza, zai zo kiyama ya zagi wani, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wani. Yau da aka mutane ana cin dukiyan mutane bigari ɗibi nafsin, ba tare da daɗin rai ba, a mutum ya ƙwace kuɗin mutane ko ya mai dabara ko kuma ta wani hanya. To in kana yin haka nan, wallahi sallan ka da azumin ka ba za su cece ka ba gobe kiyama, in ji shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ce wa shatama haza wa akala mala haza, ya ci dukiyan wani, wa qazafa haza, ya yi ma wani qazafi. Qazafi shine ka faɗi ma mutum wani abin da bai yi ba, qazafi kenan. Ya fi yi da mutum zunubi. Yi da mutum shine mutumin yayi, da za ka ga mutum yana shan giya, mutum yana shan giya ka gani, sai ka je can wata unguwan cikin mutanensa sai ka ce ai na ga wani yana shan giya, to wannan kana da zunubi, ka yi da shi kenan. Amma kazafi bai yi ba, bai yi ba, bai shi baka gan shi ba ya sha giya, baka gani ba, sai ka ga mutane cewa ya sha giya, to shine kazafi. Yasa mutane suna tsammanin wai ko mutum bai yi abu ba aka je ana faɗi bayan shi shine yi da mutum. A'a, wannan ba yi da mutum, wannan in mutum ya yi aka je aka faɗi bayan shi shine yi da mutum. Amma duk abin da mutum bai yi ba aka faɗi bayan shi sunan shi kazafi. To annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce me yi wa mutane kazafi matsiyaci ne, sallan shi da azumin shi ba za su amfana da shi ba. Wa yati wa karshata ma haza wa akala mala haza wa qazafa haza wa safaqa dama haza, ya kuma zu da jinin wani. Ina kuke masu ciki ayi abortion a zubar wannan zu da jinin, sai Allah ya tambaye ku, in baki tuba ba sallan ki ba zai fidda ke ba akan kina ciki kina zubarwa. In baki tuba ba kin zubar da jini, kin zubar da jini, kin zubar da jini. Allah kiyaye. Da kuma maza da ke taimaka musu suna yi, da kuma likitocin da su ma ta hanyar su ake bi, dukkan su sai Allah ya tambaye su.
To sai zamana ɗabi'an nan nasa guda wa'annan duka bai da ɗabi'a mai kyau dai, in short. Duk mutumin da bai da ɗabi'a mai kyau, to sallan shi da azumin shi zai abin nan. Domin me? Da ka zo gobe kiyama, abin da za a ma, fa yu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Abin da za a mai, za a ɗebo zunubin wannan, za a ɗebo ladan wannan a bashi, ya zagi su wani, ya zagi su wani, ya sha ɗebo ladan shi na sallah da azumi da zakkan nan, sha ba su wani. Sa'annan kuma ga wa'yansu kuma ya musu kazafi, sai a ɗebo a basu. Haka nan, haka nan, haka nan za ta rarraba ladan shi, ladan sallah da azumi duk za ta rarrabawa. Fa in funiyat hasanatuhu, idan ladan nan ya ƙare, ya raba mu kowa, wa'inda ka zaga duka sun kwashe ma lada, wa'inda ka cuta duka sun kwashe ma lada, wa'inda ka ci dukiyarsu duka sun kwashe ma lada. To idan an gama wannan, to sai kuma gashi ga wasu su kuma suna tsaye suna jira, su ma ka yi da su, su ma ka zage su, su ma ka zuja jinin su, su ma ba gama ba, saboda ka zage mutane da yawa. To yayin da aka zo za a yi wannan, ga ladanka ya ƙare, sai aka ce, oh, to yanzu bai da lada. Sai a ce to shikenan, turiha min khatayahum, sai a ɗebo zunubin shi, sai a zuba musu zunubin su kai, sai a ƙara maka. Sai ana rage musu zunubin su, ana ƙara gwargwadon yadda ka zage su, ana rage zunubin su, ana zubawa gwargwadon yadda ka cuce su, ana ɗebo zunubin su, ana zuba ma gwargwadon haka na, haka na, haka nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa turika minan fi nar, yayin da aka jefo musu mishi zunubansu da komi ya ƙare, sannan shi kuma shi kan sha jefa shi wuta. Wal iyazu billah, Allah ka tsare mu da fadawa wuta. To kaga wannan sallan shi da azumin shi da zakkan shi ba su fishe shi ba. Me yasa? Saboda rashin kyakkyawan ɗabi'a. Jama'a, kyakkyawan ɗabi'a yana da kyau a rayuwar ɗan adam, yana taimaka masa ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ga wata mata an wuce da gawanta, sai aka ce, ah, sai aka ce ai matan nan mutuniyan mutum, matan nan akwai ta da ibada, akwai ta da sallah, akwai ta da azumi, sai dai an ce makotanta ba sa jin daɗi zama da ita. Annabi ya ce yar wuta ce. Mana sallanta da azuminta da zakkanta ya sa ba za, ya wofinta sabili da ɗabi'anta da jama'a bai da kyau. Yasa za a yi mata wancan hadisin nan da muka karanta ɗazu, za ta ɗebo ladanta ana ba su, in ya ƙare a jefa ta wuta. Shi sa annabi ya short maganar ya ce yar wuta ce. Aka ce ga wata mata kuma tana sallah amma ba ta son nafila, akwai ta da dai farilla amma nafila ba ta yi, sannan tana da abin nan ta, amma jama'a na yabonta, tana zama da mijinta lafiya, tana zama da jama'a lafiya, tana kaza, tana kaza. Da aka yabe ta, annabi ya ce yar aljanna ce. Bi ma'ana saboda ɗabi'anta mai kyau zai taimaka mata, saboda ɗabi'a mai kyau kana samun abin da mai kwanan dare bai samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas bin Malik, Anas hadiminsa, Anas wanda ya zauna, ya ce na zauna gaban annabi na yi hidima shekara 10, amma annabi bai taɓa ce mini me yasa kai kaza ko me yasa baka yi kaza ba. To shi wannan Anas din shi ne yake ba mu labari, ya ce wata rana suna tafiya da manzon Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Anas, ya kai Anas, in istata'ata an la yakuna fi qalbika gishun li ahadin faf'al. In ka iya a ce a cikin zuciyanka baka kullaci kowa ba a cikin zuciyanka, in ka iya kai haka, faf'al, to kai. Mana kaka sa mutane zuciyanka. Yau zaka musulmi makotan shi bai shiri da su, jama'an shi bai shiri da su, bai shiri da wani, wai an mai shi kullum, an mai, an mai, an mai, an mai, an mai. Shi kuma yana mantawa shi ma yana yi ma wasu, amma shi kullum shi an mai, an mai, an mai, ya kai kullum. Amma ana son musulmi ya zamo wanda in an mai yana yafiya, yana cire mutane zuciyansa. Annabi ya ce ma Anas, kaka samu, kaka kullici mutane a cikin zuciyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah in tasata an la yakuna fi qalbika gishun an faf'al fa inna dhalika min sunnati. Domin yin haka sunna ta ce. Yau zaka mutane na kuwan sunna, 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 amma kullum sun sa mutane su ta zage mutane a gaban su. Inda kake sunna, annabi bai kullata mutane. Annabi yana fuskantar kawai yaya gyaran al'umma zai zamo, kuma zai gyara al'umma ba da faɗa ba ne, ba da zagi ba ne, ba da tuhuma ba ne, yana musu ne da magana mai kyau, da maganan kwanciyar hankali. Wannan ne zai iya bari su dawo da hankalinsu har su musulunta. To shi wannan mutumin da shi Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu da suke tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce masa fa in istata Allah yakuna fi qalbi gishun an faf'al, sai ce fa inna zalika min sunnati, sai ce fa wa man ahabba sunnati Kana ma'i fil janna. Wanda kuma ya so sunnata, wato in ka iya kana cire mutane zuciyanka, baka kullata su, tunda hakan halina kenan, ɗabi'a ta kenan, kuma hanya ta kenan. In ka bi wannan hanya na rashin kullata mutane a cikin zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shi na tare da ni a cikin aljanna. Kisa kana son ka zo tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aljanna, ka rinka yafe ma makotanka, ka zauna da makotanka lafiya. Mace ta rinka yafe ma mijinta, ta rinka yin ɗabi'a mai kyau ga mijinta. Ko kina gani yana cutanki ne, ke dai yi ƙoƙari ki mai ɗabi'a mai kyau, ki cika alkawarin nan na Allah da manzon Allah, wallahi Allah sai gyara miki mijinki rana ɗaya. Haka kai ma idan matanka tana maka abu, ka ta mata ɗabi'a mai kyau, kana mata yafiya, kana mata haƙuri, har Allah ya zo gyara ɗabi'anta. Ana gyara ɗabi'a ne da ɗabi'a mai kyau, ba da faɗa ba. Idan ka ce za ka yi faɗa, ba za ka gyara ba. Idan namiji ya ce zai ta kuwa kuwa ma matan shi wai don yana ganin tana mai wani ɗabi'a da bai da kyau, wallahi sai dai ka ƙara mata kiyayya. Haka nan ɗanka ka ta mai ihu kana mai wai ka yana son ka gyara mai ɗabi'a, wallahi sai dai ka bari ya nisance ka. Haka nan ke ma mace da mijinki ya miki wani abu, ki ta zagin shi, kina ɗaga murya wai kina son ya gyara miki, wallahi ba zai gyara miki ba, sai dai ki ƙara gurɓata shi. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce masa, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Ya Rasulullah, da ka zama mai tsanani mai kuma ihu musu akan abubuwa, da sun duka sun watse sun barka, da kowane sahabi ba zai zauna ba. Idan mutum yana da tsanani, za ga idan mace tana da tsanani, sai ta ja ma kanta mijinta ma bai son zuwa wurinta, saboda yana ganin in ya shigo gida zai ta samun problem. To wannan problem din zai sa shi ta ga kuma je tana zaune tana cewa wallahi mijina bai so na, yayi nisa da ta manta ita ɗabi'anta ne ya kori mijin, amma bata sani ba. Haka kai ma wani namijin za ka kana shigowa gida, matanka ba ta iya fira da kai, ba ta iya sakewa, saboda ta ga ɗabi'anka. In kuka ce za ku yi fira ba ku dacewa. Hisa ana son mutum ka bari kai taima matanka ɗabi'a, kai kuma mace ki taima mijinki ɗabi'a, ta yanda ma in an tambaye ki, in an tambaye shi labarin matan shi, to wallahi zai faɗi magana mai kyau ne. Bo gani ba ne Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗabi'antar mata da ɗabi'a mai kyau, ta ga irin halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar da Annabi ya je cikin kogo da ya haɗu da mala'ika Jibril, da Annabi ya sheko yana zammiluni dathiruni, zammiluni dathiruni, har ya zo gida. Yayin da ya zo gida da ta gan shi ta ce lafiya? Ya ce na haɗu da wani abu ne a cikin kogo, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Me ta ce? Saboda ta san ɗabi'an mijinta, ta san mutumin kirki ne. Nan take ta ce kalla lan yuhziyaka Allahu abada, ko kuma kalla ma yuhziyaka Allahu abada. Wallahi ko kaɗan Allah ba zai tozartar da kai ba ya Muhammad, Allah ba zai tozartar da kai ba. Sai ta nuna abin da qualities ɗin da Annabi yake yi da shi da yasa Allah ba zai tozartar da shi ba. Ta ce saboda kana girmama makota, kana taimaka ma wato wanda bai da shi, kana kuma ba wato bako abinci, sa'annan kuma wanda bai ziyaran ka kai kana ziyaran shi. Tunda kana da wa'annan qualities na ɗabi'a mai kyau, Allah kuma ba zai tozartar da kai ba. Allahu akbar. Jama'a kun ga ɗabi'an Annabi ya sa matan shi take yabon shi. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka nan akwai Zaidu. Zaidu ya kasance Zaidu dan Harisa ya kasance yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an wato bawa ne na Nana Khadija. Yayin da Nana Khadija suka yi aure da Annabi, ta ba da ta kwaso bayinta duka da kuyanginta ta ba Annabi kyauta. Annabi kuma ya ce to in dai ni kika ba, ni ban zama da bayi da kuyangi. Sai Annabi ya yantar da su duka. Amma Zaidu yaro kankani ne, yaro kankani ne, ba zai iya zuwa garinsu ba, bai ma san garinsu ba. Shi sa da best solution shi Annabi ya riƙe shi, shi sa shi bai sallame shi ba. Yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata rana sai wani mutum ya zo Makka, wani mutumin Sham, shi zo ga Zaidu, shi gane Zaidu, sai ce kai ba dan gidan wani ba ne? Yace ni ne. Sai ce a in na koma Sham na ga ma iyayenka na ganka. Da ya koma Sham ya ga ma iyayen, sai iyayen Zaidu suka taso daga Sham da baban shi da kanin baban da dukiya mai yawa, suka zo suka tambaya su ga gidan Annabi, suka ce suna so su ga Zaidu. Aka kawo Zaidu. Da aka kawo Zaidu suka gaida shi, sannan suka ce to suna so su ga Annabi. Suka ce wannan yaron ɗanmu ne. Sai ce Annabi ce masha Allah, don Allah ka faɗi mana nawa za mu baka na kuɗi in ya so mu fanshe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, ni ba za a fanshi bawa a wurina ba, dama mun riƙe shi ne ba don komi ba sabili da bai san hanya ba, tunda ku iyayen shi kun zo, kuma shi ya tabbatar mini ku iyayen shi ne, ku tafi da shi. To da suka dai za su tafi da shi, aka kira Zaidu aka ce to mun zo mu tafi da kai ne, za mu koma da kai gida, yanzu ka zama ɗa baka zama bauta. Ku ji abin da Zaidu ya ce ma iyayen shi. Iyaye za su ɗauke shi fa su kai shi garin su.
Amma ku ji abin da ya ce, sai ce ma iyayen shi, wallahi lam aj'al li Muhammadan badila. Ya ce wallahi ba zan samu wani maimakon annabi ba, zan ɗauki wani ku duba sigan ma larabcin da ya yi, lam aj'al li Muhammadan badila, bai ce lam aj'al badilan li Muhammad ba. Domin da ya ce lam aj'al badilan li Muhammad, ba zan sanya wani maimakon annabi ba, da ta sai a iya ƙara wani. Domin su a larabci idan ka kawo fi'ili yayi, idan maf'ulun bihi ta'addi yayi, ya riga fi'ili zuwa, to kana nuna bayan wannan ba kowa kuma. Kamar yadda muke da shi cikin Fatiha da za mu ce na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka a cikin Fatiha. That is, in ka ce na'budu iyyaka, ka iya ka ƙara na'budu iyyaka wa wane wa wane wa wane a bayan shi. Amma in ka ce iyyaka na'budu, wato zuwan iyyaka sannan na'budu ɗin nan, wani abu ba zai zuwa gaban shi ba. Yasa in zaka yi fassarar shi a Hausa, zaka ce kai kadai nike bauta, kai kadai nike neman taimakonka. Yasa faɗan shi Yazidu cewa, Zaidu cewa lan aj'al li Muhammadin badila, mana ban taɓa sanya wani maimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyayen suka ce hadda mu, ya ce hadda ku. Suka ce ya zaka ɗauki ka zauna gidan bauta a bisa ga gidan yanci? Ya ce saboda zama da Muhammadu akwai daɗi, ya iya zama da mutane, ban tsammani na samu wani wanda zai iya zauna da ni irin shi ba. To saboda iyayen Zaidu hankalinsu ya kwanta, annabi sai kama hannun Zaidu sai je hau da shi dutsen Safa, ya ce daga yau na son kowa ya sani Muhammadu Zaidu ɗana ne, yana gado na, ina gadonsa. Wannan shine abin da annabi ya yi domin ya kwantar da hankalin iyayen wato Zaid. Sannan suka ce to shikenan, tun da haka nan ne suka tafi abin nan. To ala kulli halin dai abin da nake so mu cire nan shine ɗabi'a mai kyau na annabi da ya nuna mata wannan yaro, shi ya kawo yaron nan bai son ya je wurin kowa. Jama'a, mu zama masu ɗabi'a mai kyau ga ƴaƴanmu da waɗanda ke zaune da mu, sai kaga ba su so su rabu da mu. Yau za ga mutum zai shigo gida, ƴaƴan shi ba su son wai ya shigo, saboda in ya shigo za su, in baban su ya tafiya suna murna. Ai wani irin ɗabi'a kenan haka yadda iyayenka su yin abin nan. Haka za ga matan mutum ma wai tana zaune ta fi son mijinta ya yi tafiya da yana nan, domin yana nan musiba ne zai dame ta. Wani irin musulunci kenan? Musuluncin mu yana son mu gaji ɗabi'a mai kyau, yanda in waɗansu masoyan mu na kuma kusantan mu ba mu nan za su damu suna neman mu. Abinda musulunci yake so ya tsara mana kenan. Kar mu zamo masu zage-zage da juna, kar mu zamo masu cutan juna, kar mu zamo masu abin nan. Wannan shine ɗabi'an da ake buƙata mai kyau a cikin musulmi. Jama'a, mu yi musuluncin mu yanda yake, kar mu tai kawo wani abu, mu yaƙi zuciyarmu har sai mun ga ɗabi'an mu yayi kyau, mun zamo masu koyi da sunnan annabi. Yau muna koyan sunna, ƴan ɗariƙa muna koyan kunnan ɗariƙa, masu sunna suna cewa su masu sunna, masu ikirarin sunna suna da'awar sunna, su ma suna da'awar sunna. Amma ga sunna babba kanmu mun kasa yi. Ba ka faɗi sunna ko ɗariƙa ko wani abu ba, aikata abin. Annabi cewa yi kunu qur'anan yamshi bainan nas, ku zama ku qur'ani ne kuna tafiya a cikin mutane, kowa ya ganka ya ga abin da qur'ani ya faɗin nan shi ake gani kana yi. Yau muna ta karanta qur'ani, muna ta karanta kaza, muna ta sauraron qur'ani, amma ba mu da ɗabi'an qur'ani. A'a, ana son ka act qur'anin, ka act ya zama na an ganka kai kawo wanka qur'ani abin da ya ce gana. In an zage ka, ka zama wannan wayannan da Allah ke cewa wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum al jahiluna qalu salaman. Bayan Allah na gari su ne waɗanda suke tafiya akan ban ƙasa ba da cikin sauƙi da cikin tsari. Idan jahilai suka zage su sai su ce aminci ya tabbata a gare ku. Sai sa wannan shine abin da haka nan kuma ka zamo irin siffan nan da Allah ya ce khuzil afu, ka zamo mai yafiya, wa amur bil urf, ka rinka horo da aiki na alkhairi, wa a'rid anil jahilin, idan jahilai sun maka wani abu ka kauda kai daga barin su. Fa in ma yanzagannaka mina shaytanu nazgun, yayin da kuma shaytan yake so ya ruɗe ka ya saka kai wani abu, annabi Allah sai Allah ya ce ma fasta'iz billah, ka nemi tsari ga Allah. Kisa jama'a mu yi ƙoƙari mu zamo masu ɗabi'a mai kyau, yanda za mu zauna da jama'a, yanda za mu zauna da 'ya'yanmu, yanda za mu abin da yake lokaci na ƙare saura kamar minti 4, zan ƙara da magana na na biyu shine da Maulana Shehu Tijjani ya ce kai ɗan Tijjaniya idan har ka idan kana cikin ɗariƙan Tijjaniya to ba za ma wannan magana na Shehu Tijjani a gurguje. Akwai hadisi da Tabarani ya ruwaito daga Ali bin Hussein ya ce iza kana yawmul qiyama, idan ranar tashin alkiyama ya kai, nada munadin, wani mai kira zai kira sai ce liyaqum ahlul fadl, mazowa falala su tashi su miƙe, Fa yaqumu nasun minan nas, sai ga cikin mutane, sai ga wasu mutane sun taso. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, intaliqu ila aljanna, ku kama hanya ku shiga aljanna tun ba a yi hisabi ba. Za ta ku kama hanya ku shiga aljanna. Fatalaqahumul mala'ika, sai wasu mala'iku su haɗu da su. Fa yaquluna, sai wannan mala'iku su ce musu, ila aina, ina za ku? Fa yaquluna, sai su wa'annan mutane da suka taso sai su ce, ila aljanna, za mu je aljanna ne. Fa yaquluna, sai mala'ikun nan su ce musu, qabla hisab, za ku je aljanna tun ba a yi hisabi ba. Kun ga dama ina magana ne akan Shehu Tijani ya ce za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai su wayannan mala'iku su ce ma wayannan mutane, za ku shiga aljanna tun kamin a yi hisabi? Qalu na'am, sai su ce ƙwarai, za mu shiga aljanna tun ba kamin a yi hisabi. Qalu man antum, sai su wa'annan mala'iku su ce, to ku su wane ne ne da har za ku shiga aljanna tun ba yi hisabi ba? Qalu nahnu ahlul fadli, sai su ce mu ne mazowa falala. Qalu kunna iza jahila alaina hullimna, mun kasance idan mutane suna zagin mu, mu sai mu yi haƙuri. Kun ga wannan dama Shehu Tijjani ya ce, kai ɗan Tijjaniya, idan ka karɓi ɗariƙa na, duk wanda ya zage ka ka rama.
Allahu akbar.
Ko ba ya zage ka ka rama, kamar alkhairi har ya zo yana jin kunyanka. To yau ga mu yan Tijjaniya, mu ne fa masu in an zage mu muna rama, kai mu ne ma masu zagin shanai ko? To wannan ka fita hanyar, in kai wannan ɗabi'a to kai baka cikin waɗanda za su shiga aljanna bi za hisabi, domin baka bi dokan ba. Dokan ya ce idan an zage ka ka karama, ka yi haƙuri, ka yafe. Iza zullimna sabarna, idan an zalunce mu muna haƙuri. Dama Shehu Tijani ya ce duk wanda ya zage ka kai haƙuri. Kaga magana Shehu Tijani ke yi shine, in ba na ka karɓi ɗariƙa na, ka bi dokokin ɗariƙa na, saboda dokan na nan, dokokin da to zaka shiga aljanna bila hisabi. Me yasa zaka shiga? Saboda annabi ne ya faɗi wanda yayi wannan ɗabi'an zai shiga aljanna bila hisabi. Yasa kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya dawo ya abin nan. To saboda dai kurewar lokaci, hadisin yana da tsawo, amma da wannan dan abin yasa dan ɗariƙa da kake ganin ka shiga aljanna bila hisabin, ka sani in an zalunce ka ka rama, in an zage ka ka rama, ka zamo mai yafiya, ka zamo mai ɗabi'a mai kyau. Kai sirrin Allah ne akan ban ƙasa, shi yasa ka karɓi ɗariƙan Tijaniya. Kai halifan Allah ne akan ban ƙasa, yasa zaka zamo mai ɗabi'a mai kyau, zaka ta ɗabi'antuwa da ɗabi'an Allah, haƙuri, yafiya, masamaha, aikata aikin alkhairi, horo da aiki na gari, sallah a lokaci, yin azumi, ƙarin nafila, tashi cikin dare a yi nafilfilu, yin sadaka. To in kana yin wa'annan, wallahi in ka mutu to lalle zaka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Amma in baka yin haka, babu wancan, baka cikin wa'anda Annabi Tijani ke nufi. Saboda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa, man taraka alqa'ida faqad taraka alfa'ida. Wanda duk ya bar ka'idan abu to ba shi da amfanin abin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban shehun nan namu, a Sheikh Mu'azu Abdullahi Mu'az. Mun ji irin allu'ulu'an zantukoki da ya mana, nasiha ya yi mana, wa khasatar mu matasa na musulmai, ya biyunta da mu 'yan tarikar Tijaniya. Jama'a, mu kula da tabi'a irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne za mu samu yadda muke so, za mu zauna duniya lafiya, sa'an nan mu je lahira mu samu yadda muke so. Malam ya mana bayani, musamman mu almajirai da malumanmu masu kira zuwa ga Allah. Idan mutum kana kira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Duk inda ka ga rigima ya tashi, ana duke-duke, ana sare-sare, to harshe shi ya hada wannan rigiman nan. Amma in kana naka, ina nawa, ban zaginka, baka zagina, me zai kawo fada? Ba abin da ke kawo fada a tsakanin mu musulmai wallahi fashe harshe. Harshen ga shi yasa wani malami yana cewa, ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banun kam fil makabir min qatil lisanihi kanat takhabu liqa'ahu al-akranu. Wai ka kiyaye harshenka ya kai dan uwana, domin maisa ne harshen nan maciji ne, in ka sake shi to ya canye ka. Shi yasa kai kana kira zuwa ga addini, Kana kyautata zato nakan nan ko kai hanyar da kake a kai shine gaskiya, she kana kiran mutane zuwa ga wannan gaskiyar, she kuma kana zagin su, don Allah sun yadda? Kamar mutum ne ka ce kai a ganin ka mutane atamfa zannuwa da suke daurawa duka jabu ne, mara kyau ne, she kai ka je ka kawo atamfofi masu kyau, ka zo ka aje, ka dora kan tebur, kana ta buga kararrawa, amma sai kana kira tallan da kake yi, ku matsiyata, wayanda ba ku san abin da kuke ciki ba, ba ku san abu mai kyau ba, kun tashi she daura atamfa mara kyau, mutanen banza, matsiyata, ga masu kyau ku zo ku saya. Don Allah wa zai saya? Wa zai saya saurare ka ma?
Ina.
Balle ya tambaye ka kuɗin wannan atamfa. To haka yake, in hanyar da kake a kai gaskiya ne, to a ka bari a gani a jikinka. Tabi'anka nan shi zai shiryar da mutane. Ji Turawa ma wai action speak louder than words. Aikinka da za ka yi ya fi yi saurin shiryar da mutane fiye ga maganganu ba tare da bi ba. To Allah ya saka wa shehunmu da alkhairi.
Amin.
Jama'a, mu taimaka, da taimakonku muke kawo wannan wa'azi. Yana daga cikin wayanda ke taimakawa a gurguje, Hajiya Anti Mai Masa, Hajiya Kwari, dan uwanmu Muhammad Al-Amin ya ce addu'a wannan bawan Allah, akaramakalla ya masa addu'a, alkawari ya da mu kowane sati ya ba mu 20 Ghana cedi. Wayannan kuma iyayenmu 10 Ghana cedi. Addu'a zuwa ga mahaifinsa shine Sarkin Zango Yuko, Allah ya kara masa lafiya. Master Hadi Taylor, da bawan Allah Malam Ibrahim Khalid, shi kuma ya muna mobile money, ya ce a yi addu'a zuwa ga mamata baki ɗaya, shi kuma bukatunsa Allah ya biya.
Amin.
Da wasu da Sayyida Rukayya Sise, dukkan waɗanda kuka ba Sayyida Rukayya sako ya shigo hannunmu, Allah ya san ku, ya san bukatunku duka, Allah ya biya. Wa khasatan dan uwanmu Shehu Zango yana gode ma jama'a duka baki ɗaya, tun kan mahaifinsa Alhaji Muhammadu Zoro da dukkanin sarakuna da maluma waɗanda suka zo suna da aka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Da wasitan Sayyida Abu Yamma, dukkan waɗanda ke taimakawa suna ba Sayyida Abu Yamma sako, sakonku nan ya shigo hannu, bukatunku duka